Amin gaishe. Amin gaishe. Amin ya gaishe. Amin gaishe.
Waye ne in charge, shugaban tafiya, waye zai gabatar? Amin.
Amin.
Khalas.
Amin. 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 Amin.
Zaman lafiya, talakawansa Allah ka ba su ikon su biya gaba ɗaya. Allah ba dan mu ba, dan matsayin Annabi a gurinka. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المباركين. صلاة وسلام على الله وصحبه الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله.
Amin.
Mai girma mai martaba Sarkin Bauchi, masu girma shugabanni na wannan ƙungiya ɓangaren su na wannan fada, mai girma Imam Bauchi, mai girma shugaban Ambato na Najeriya gaba ɗaya, Maulana Hafiz Sardauna, mai martaba, mun kawo ziyara.
Zan iya koma ta gaba kaɗan.
Girmamawa da kuma nuna arziki a wannan fada masarauta mai albarka. Sannan wannan ƙungiya cibiya ta Ambato Foundation tana da manufofi da yawa wanda za a ji kaɗan daga cikin manufofi. Sannan kuma akwai takarda ta girmamawa da muka kawo mai masarauta mai martaba. Yanzu zan miƙa abin hannu shugaba jagora na Ambato Foundation na jiha gaba ɗaya, Maulana Hafiz Abdullah Kano. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله حق قدره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mai martaba Sarkin Bauchi, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara maka daraja.
Amin.
Allah ya ƙara maka lafiya.
Amin.
Wannan tafiya ta Ambato Foundation wani abu ne wanda ya samo usuli daga waɗansu matasa jajirtattu cikin soyayya ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin ya faru ne yadda suka ga zamani ya zama mafi yawanci matasa sun shagala da ganin aibin juna da rigingimu da abubuwa na shaye-shaye da sauran irin waɗannan mustawoyin rayuwa. Da haka waɗannan matasa suka haɗa kansu su yi amfani da wannan baiwar da Allah ya ba su ta yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, su dawo su saita matasa a yadda ya kamata a mabuɗin rayuwarsu, wanda da rayuwar duniya ne ake idrakin lahira, kyakkyawan sakamako mai tabbata. Waɗannan matasa suna da manufofi kamar yadda shi Malam Muhammad Tukur ya magana, wanda shi ne jagoran Ambato na wannan gari Bauchi. A nan Bauchi a yanzu haka muna da gidan bread da aka buɗe har guda biyu, waɗanda matasa ake ɗiba na wannan gari naka mai albarka. So ana ba su aiki a wannan guri. Daman ko da juzul muƙalli ne, ko da mutum ɗaya biyu aka yi ɗauka ɗan masarautar Bauchi aka ba shi aiki, to na san za ku fi kowa farin ciki. Kuma kasancewar martaba mutum mai kishin al'ummarsa, ba wai wanda yake garin Bauchi ba gaba ɗaya, duk ɗan da yake wannan nahiya ta mu ta Afirka ɗanka ne. Kuma a shirye kake ka ba shi kowane irin gudunmawa. Muna jin maganganunka, muna kuma fuskantar manufarka. Wanda ya ba mu ƙarfin gwiwar cewa mu zo mu zube gabanka, mu kawo ma gaisuwa da jinjina da ziyara, ba don komai ba don sanya albarka cikin wannan aiki. Babu manufa bayan wannan. So addini addinin soyayya ne, kuma Sayyidina Rasulullahi soyayya ya koyar halitta, kamar yadda yake faɗa, bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Aiko ni aka yi don in koyar da kyawawan ɗabi'u. Wanda ya sa wannan mu'assasa ta mai da hankali ta Cewa idan mutum ya yi wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, to kuma a duba inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ya za ka zama halifan Allah? Halifan Allah shine wanda yake sa bayan Allah cikin farin ciki. A gina kwalbati, wani ya kasa zuwa makaranta, da yawa muna duba irin wani zaga wani sha'irin annabi, amma a bayansa ko a halin rayuwarsa ma yayansa sun kasa zuwa makaranta. To wannan mu'assasa mukan haɗu sai mu ce to wani yana hidimta addini, amma ga halin da suka sai za mu taimaka masa. Wani malamin addini ne, liman ya shekara kaza yana ba da sallah, amma ya koma ga Allah ya isa sun tagayyara. To wannan masu tana mai da hankali akan ya za a yi yaran su zama mutane gwargwadon abin da Allah ya hore mana. A yanzu haka muna da ɗalibi tun daga nursery har university wanda muke kai shi makaranta, kuma mu ne muke ɗaukar nauyi, ba wanda ke ba mu gudunmawa a ƙasar nan, sai dai irin fita addu'a shi ma muke buƙata. Allah ta'ala ya ƙara sarki lafiya. Ubangiji Allah ya ba wa wannan masarauta dukkan abin da take nema na alkhairi. Duk abin da sarki ya iya, Ubangiji ya taya shi. Abin da kuma ya gagara, muna roƙon Allah da girman manzo Allah, Allah ya tsaya wa rayuwarka, Allah ya wa rayuwarka dafa'i, ya wa masarautarka dafa'i, ya ba wa lamarinka kariya, ya albarkaci zuriya. A yan majalisar sarki, limamai na wannan gari da dukkan wanda yake irshadi zuwa halar Allah, Ubangiji Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ta'ala ya ba su kariya. Wannan a taƙaice shine manufofinmu, kuma mukan yi amfani da kasidun yaban annabi da wa'azozi. Muna da YouTube channel da muka buɗe wanda muke ɗora wa'azozinmu da kuma karatuka akan irin wannan abun, amma mun mai da hankali akan abin da ya shafi gyaran ɗabi'a. Wannan shi ne saboda kullum abu yana ba mu tsoro. Mun tsaya muka ga akwai hadisi Annabi sallallahu alaihi an ce ba ya Rasulullahi, wance ta azumci rana ta tsaye da dare, amma ta koma makwabtanta ba su kota daga sharrinta ba. Kai tsaye manzo Allah ya ce wuta ce. Kai tsaye annabi da za a ɗauka bai hude a makara, amma ya shiga cikin damuwa, ana ya Rasulullahi, kafiri ne ya nafsul fatar ila na rai ya kubuce mu zai shiga wuta, amma kuma gashi ta yi azumi ta yi sallah, ya ce da wuta ce. Me ta rasa? Mu'amala. Sai kuma ga wata a gefe guda, baqiyar sakat qalban, karuwa ta ba kare ruwa, amma ruwan ya janyo mata shiga aljanna, in ji manzon Allah. Wanda ya sa muka mai da hankalin mu, ko da mun yi ibada, to ya kamata da ji umar su mana nagartattu. Haka ta'ala ya yi mu. Kuma alhamdulillah muna da na akwai wakilci kowane jiha, mafi yawanci a jihohin arewa, kusan jiha 12 ce ko 11 a nan gurin, daga na Sokoto da na Katsina da na Naija, akwai mutanen Kaduna, akwai mutanen Plateau, akwai na Gombe da mutanen Kano, duka a nan wannan gurin da muke haɗe. Allah ta'ala ya ƙara mai martaba lafiya. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Kuma kamar yadda ya faɗa, akwai ɗan certificate da certificate na girmamawa da muka zo mu ba dan mun isa ba, sai dan mu nuna wannan masarauta muna farin ciki da abin da take gudanarwa a kowane lokaci. Ma'assalam ala barakatullah.
Bismillah sarki yaƙi. Bismillah sarki yaƙi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya mai martaba sarki, waɗannan tawaga da suke na matasa da suke gaba gare ka, wato matasa ne masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suka sadaukar da rayuwarsu wajen neman mafita da tarbiyyar 'ya'yanmu, musamman na lalacewar zamani ta fuskar waƙe-waƙe da kuma karance-karance. Yau suna gabanka ne don su kawo maka gaisuwa na ban girma, kuma ka sa musu albarka. Sannan yadda ka gansu, matasa ne wanda suka shafi jihohi 12. Ya mai martaba, gaisuwa gare ka.
Gaishe ka sarki yaƙi. Numfasawa salama. Numfasawa adali. Numfasawa salama.
Alhamdulillah, shi shugaba na wannan tafiya, wannan foundation na Ambato. Ambato. Alhamdulillah.
Amin, amin.
Da sauran al'umma, muna maraba da zuwa kuma muna cike da farin ciki. Wannan ziyara da Allah ya sa aka mana. Kuma muna fatan alheri da kuma fatan Allah ya sanya albarka wannan foundation.
Kuma wannan kyakkyawan manufa naku, Ubangiji Allah ya taimake ku a kai.
Amin.
Allah ya muku jagoranci.
Amin mai nasara.
Dama shi al'amarin irin wannan muna wani irin zamani mawuyaci. Kuma har ga Allah ba komai ne za a ce a bari sai dai gwamnati ta yi, sai dai gwamnati ta yi ba. San cewa kamar yadda shi shugaba ya kawo kisa cewa wannan abu ana yi ne saboda Allah, saboda ɗaukaka wannan addini. Kuma har ga Allah muna da yaƙini Allah Ubangiji zai shiga cikin al'amarin. To inda kuka gagara Allah zai kawo ɗauki. Kuma har yau zan yi amfani da wannan dama ƙara godiya masu shugaba namu na nan Bauchi da sauran members da suke Bauchi. Inda ake samun kyakkyawan haɗin kai da kyakkyawan fahimta tsakanin su ya su da sauran al'umma baki ɗaya. Su abubuwan da ya taso muna cike da farin ciki, akan yi shi cikin aminci da tsari mai kyau inda ake gudanarwa. Sai dai abubuwan da ba a rasa wannan kuma na tabbata ko ana tafiya komai zai gyaru. Ubangiji kuma Allah ya ƙara musu jagora.
Amin.
Kuma su ziyara inda aka zo, abin da aka zo yi a wannan gari, Allah sa a yi shi a cikin nasara.
Amin.
Kuma duk baƙi da suka zo daga nesa, Ubangiji ya mai da ku lafiya. Allah sa a gama wannan albarka ciki.
Amin. Amin.
Assalamu alaikum.
Amin mai nasara. Gamawa lafiya. Gamawa lafiya. Amin, amin. Amin mai nasara. Gamawa lafiya. Gamawa lafiya mai nasara. Gamawa lafiya mataimakin baki. Gamawa lafiya mai masallaci. Gamawa lafiya jagoran zaman lafiya. Gamawa lafiya mai nasara. Gamawa lafiya sarkin yaƙi.
Ina kai da aka ce za ka yi mutum tsakiya, ka koma tsakiyar mutane da ɗan sauri.
Gamawa lafiya waliyin. Gamawa lafiya mai nasara. Gamawa lafiya. Amin, amin. Amin, amin. Amin mai nasara. Gamawa lafiya mai nasara. Gamawa lafiya jagoran sarakuna. Gamawa lafiya waliyin. Amin. Amin gaishe. Amin, amin. Amin, amin. Amin gaishe. Amin ya gaishe. Amin mai nasara ya gaishe. Na daidai, na daidai waliyin.
Ko limamin gari ya kamata ya mana addu'a.
Bismillah. Bismillah.
Alhamdulillah.
Amin. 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 Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها جميع
Amin. Amin.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Amin. Amin. Amin.
Ubangiji Allah.